Assalamu alaikum warahmatullah. Jama'a, barkanku da sake zuwa YouTube channel ɗina. Insha Allah yau za mu tattauna akan lesson 9 a basic forex education ɗinmu. So yau za mu tattauna akan lesson 9 nau'o'in analysis. So akwai technical analysis, akwai fundamental analysis, akwai sentimental analysis. So insha Allah yanzu zan mana bayanin su duka. So amma kafin nan, menene analysis? So analysis wani bincike ne da ɗan kasuwa, trader kenan, yake gudanarwa. So before ya shiga kasuwa. So zai gudanar da analysis ne domin ya gane kasuwa za ta tashi ne ko kuma za ta sauka. So ta hanyar analysis trader yake fahimtar wannan. So menene technical analysis? Technical analysis shine analysis ɗin da ake yi a cikin chart, candlestick chart kenan. Kowa ya san candlestick chart. So shine analysis ɗin da ake yi. So ana amfani da dabaru kala-kala. Akwai masu amfani da irin indicators, akwai masu amfani da price action, akwai masu amfani da irin su support and resistance, ICT, SMC. So wannan dai dabarun duka da ake yi a cikin chart, a zazzana a ga me kasuwa za ta yi, ya yanayin kasuwa yake a yanzu. So wannan dabarun da ake yi a cikin chart, technical analysis kenan. Technically shine complete technical analysis. So technical analysis ana yi a cikin chart ne, za ka je ka duba me yake faruwa, za a yi taking liquidity, ba za a yi ba, me ya faru da sauransu. Kana ka san inda kasuwa ta dosa, ka danna buy ɗinka ko sell ɗinka. So shi kuma fundamental analysis fa? Fundamental analysis analysis ne da ake yin sa a cikin kasuwa. Sorry, analysis ne da ake yin sa ta hanyar me? Ta hanyar nemo labarai. Fundamental analysis ana yin sa ta hanyar yanayin labarai, wane labarai suka shafi kasuwa, a irin su misali GDP, misali su inflation, su interest rate, su unemployment rate, irin dai haka labarai dai da su FOMC, NFP, CPI. So duk wannan labarai ne. Sannan kuma za ka je irin su social media da suka danganci yanayin kasuwa, musamman kasuwar da kake trading, stock ce, forex ce, ko ma dai wacce ce. Za ka dinga duba yanayin labaran, me ke tafiya a duniya, ana yaƙi a wannan ƙasar, ba a yi, me yake faruwa, duk dai abin da ya shafi labarai. So shine fundamental analysis. Shi kuma technical analysis, kamar yadda na ce muku, duk abin da ya shafi me? Duk abin da ya shafi cikin chart. Shi kuma fundamental, duk abin da ya shafi labarai shine fundamental. So su waye suka fi amfani da technical analysis? Waɗanda suka fi, traders ɗin da suka fi amfani da technical analysis su ne majority irin day traders ɗin nan da scalpers, wanda ba sa wani daɗewa a kasuwa. So su ne suka fi amfani da technical analysis, ko da ba su san fundamentally na kasuwa ba, ko da ba su san wani labari ba, ba sai sun duba ba, saboda labari yana matuƙar shafar kasuwa. So ko da ba su san wannan ba, tunda suna trading ne a ɗan lokaci kaɗan ko kuma a rana ɗaya, misali su shiga da safe su fita da irin yamman nan, so irin dai wannan scalpers ko day trader ko intraday. So wannan technical analysis ya fi musu kyau, ya fi musu amfani, ya fi musu daɗi. So su kuma fundamental analyst su ne wanda suka fi jimawa a kasuwa. Swing za su iya sati ɗaya, kwana 3, wata ɗaya, haka dai. So su fundamental analysis suna daɗewa, har irin position ɗin nan su shekara a kasuwa. So yanayin labarai suke bi da sauransu. So amma su ma suna haɗawa da technical analysis domin a yi confirmation inda ya kamata a shiga kasuwa. So wannan kenan. Technically suna analysis a cikin chart, fundamentally suna analysis ta hanyar duba labarai da me yake shafar kasuwa a lokacin da kuma abin da zai je ya dawo. So sai kuma sentimental analysis. Shi wannan sentimental analysis ɗin ba ma kowa ya san shi za a ce ba. So ko da mutum ya san shi, majority ba a san full ma'anarsa ba. So abin da yake nufi, shi nazarin tunanin market participant ne. Akwai market participant waɗanda zan iya cewa suna shiga kasuwa ne da manyan kuɗaɗe sosai a Yanayin shigar da ake kasuwa ba ma ɗaya ne da ta retail trader ba. So in retail zai shiga kamar da dala miliyan 1, so su za su shiga da billions of dollars kasuwa. So nazarin su, nazarin market participant ɗin nan shine sentimental analysis. So akwai wani abu da ake cewa COT report, COT report. So ana fitar da shi duk sati. So idan aka fitar da shi duk sati, zaka ga yanayin hedge funds, wane ne a commercial da non commercials, manyan masu zuba kuɗi a irin kasuwa. So idan aka fitar da wannan, za ka ga me suka yi, buy suka yi ko sell suka yi. So wannan kaga shi ma analysis ne da idan suka yi buy, sun shiga da manyan kuɗi wanda sukan iya juya kasuwa. So za ka san me za ka yi, za ka duba technically da fundamentally ka san me za ka yi. Amma ba dole wai idan suka yi buy dole sai kasuwar ta yi buy ba. So amma dai za ka san hope, misali ka fara yin technical analysis, ka ga kasuwa za ta yi buy, kawai sai ka zo ka ga su ma sun jibga kuɗinsu a buy. So kaga ka samu hope akan technical analysis ɗinka. So wannan shine. So shi sentimental analysis ne kusan wanda ake duba market participant. So me suke da kuma bacin duba market participant, sai kuma yanayin kamar emotions za a ce na retail, su kuma retail me suke da sauransu. So irin dai wannan, to shine sentimental analysis. Bacin COT report, akwai abin da ake cewa fear and greed index, fear and greed index. So shi ma ana duba shi. So ana duba shi dai a ga yanayin abin nan. Sai retail sentiment tools, kamar akwai wani abu Myfxbook da dai sauransu. So wannan shine dai sentimental analysis. Shi wannan market participant ake dubawa, fundamentals, news, labarai da sauransu. Technical analysis a cikin chart ake zuwa a yi. So ba komai ba ne face wannan. So wannan lesson ɗin dama ba zai yi tsayi ba saboda abu ne mai sauƙi. So wannan shine technical analysis, fundamental analysis, sentimental analysis. So na yi muku bayanin analysis ɗin kacokaf. So ina tunanin shi kenan. Idan baka yi subscribe ba, kada ka manta ka danna subscribe, kai liking, kai sharing a wannan bidiyo domin kar ka rasa sauran bidiyon da za su zo. Sai mun haɗu a lesson 10. Be safe.